Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mu ɗaliban Malama Rabi'atu za mu ba ta shawarwari tare da angonta. Waɗannan shawarwari ba su tsaya a kansu kaɗai ba, har da dukkanin ma'aurata. Na farko, shawarwari zuwa ga ango.
Ita sabuwa ce a cikin danginka, tana da buƙatar ƙarfafawa.
Ana da buƙatar ka zamanto shugaba a gidanka.
Ka dinga yabawa da ayyukanta.
Idan kishi ya kama ta kan wani abu, ka kwantar mata da hankali.
Girkin da take yi kai take yi wa, idan akwai kuskure ka yaba tukunna.
Ka dinga yabawa da kwalliyanta, za ta ji daɗi.
Ka girmama ta domin ita ma ta girmama ka.
Ka zamanto abokin tarayyanta, ma'ana makusancinta.
Idan tana so ta dinga bin ka wurare, in da hali ka je da ita.
Ka ƙaunace ta tare da tausaya mata.
Ka rinƙa son abin da take so idan bai saɓa shari'a ba.
Idan ka baƙanta mata, za ta ƙi ka, haka zalika idan ka faranta mata, za ta so ka.
Ka ringa kashe mata kuɗi idan da hali ta hanyar da ya dace.
Ga kuma shawarwari ga ita amarya.
Kar ki ringa kwatanta shi da abokan shi, ki zamanto mai godiyan Allah.
Kar ki ringa ɓoye mishi komai.
Ki dinga girka mai abincin da ya fi so.
Idan tunaninki ko shawaranki ya saɓa ma nashi, sai ki yi magana cikin tattausan lafazi.
Ki ringa kwalliya tare da sanya abu mai ƙamshi a jikinki.
Ki rinƙa kula da arzikinsa idan baya nan.
Ki kasance mai yawan girmama iyayen mijinki.
Ki ringa nuna mishi yardanki.
Ki ringa yabawa da duk abin da ya kawo.
Ki kasance mai jin maganar maigidanki kuma da sauraron sa.
Kada ki kasance mai faɗan laifin maigidanki a gaban jama'a. Sannan kuma daga ƙarshe kar ku kasance masu zargin juna akan komai.
Daga ƙarshe muna roƙon Allah ya albarkaci wannan aure, su haifo mana 'ya'ya ɗayyaba da shehunnan malamai.